أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu saurare da kallonmu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba a cikin wannan shirin namu na gare ki ‘yar uwa mumina. A makon da ya gabata mun yi magana akan imani da mala'iku, wanda ɗaya daga cikin rukunin imani ne ga duk wanda ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithin Jibril, wanda ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka faɗa mu me imani. Sai ke cewa imani shine kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, kai imani da ranar lahira, sannan kuma kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Mun yi magana akan mala'iku a dunkule da yanayin halittansu da ibadansu da mala'ikun da suke tare da mu da sunayen mala'iku wasu wa'anda ƙur'ani ko kuma sunna ta ambatan mana mala'ikan da ke kula da ruwa, mala'ikan da ke kula da duwatsu, mala'ikun da suke kula da wuta da aljanna, da mala'ikan da ke kula da ƙahon da za a busa. Wa'annan sunayen mala'iku wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke mana bayanin mu, wanda za mu imani da mala'iku a dunkule gaba ɗaya, sannan kuma da imani da wa'anda aka faɗa mana da ayyukansu. Yau da ikon Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana akan imani da littafan Allah, littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Yana daga cikin imani wanda ya wajaba ga mumini da kuma mumina cewa mu yi imani yanke da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafai daga sama, wato a matsayin saƙo zuwa ga al'ummomi da suka gabata da kuma al'ummanmu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani. Don haka imani da wa'annan littafan wajibi ne gare ki ‘yar uwa mumina. Kafin imanin ki ya cika, sai mutum ya imani da littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, imani ne yanke cewa akwai su. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Qur'ani cewa yake cewa ne Musa, ya Musa, inni istafaituka 'ala nasi bi risalati wa bi kalami. Na zaɓe ka zuwa ga mutane, ka tafiye musu da saƙona da kuma maganata. Kenan akwai saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo zuwa ga al'ummomi. Wannan su muke ce mu risalat, ko kuma ake cewa wato al-kutub, littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yana yaban bayin shi, wato annabawa wanda suke isar da sako, sai yake cewa allazina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wanda suke isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma suna tsoron Allah su wa'annan annabawan, sannan kuma ba sa tsoron kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan ya nuna cewa akwai saƙuna wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko domin shiryuwar al'ummomi da suka gabata.
Da kuma al'ummomin da suka zo baya, wato al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen al'umma. Kuma saƙannin nan da Allah subhanahu ta'ala ya aiko, ya yi alkawarin narko da azabtarwa da halakarwa duk wanda ya kaucewa wa'annan saƙonnin, wanda ya saba ba wannan saƙonnin, wato littafan nan. Allah subhanahu ta'ala yake cewa fatawalla anhum a qissan Salih, fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Ya ku bayan azaba ta zo mutanen Salih sun yi saɓon Allah subhanahu ta'ala, ya ce ya ku mutane na, na isan muku da saƙon Ubangiji na kuma na muku nasihohi, amma ku mutane ne waɗanda ba ku son nasiha. To don haka kenan akwai manzanni da suka gabata sun isar da saƙo, waɗanda suka ƙaryata kuma wannan saƙon Allah subhanahu ta'ala ya musu alƙawalin naku. Haka Shu'aib yake cewa tawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum fa kayfa asa ala qaumin kafirin. Irin abunda wato Annabi Salih ya faɗa ga al'umman shi. Don haka saƙonni su gabata, kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana kamar yadda yake cikin suratul A'la: bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa inna hadha la fi as-suhuf al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Wannan cewa al-akhiratu, lahira, ita ce tafi wato wanzuwa fiye da duniya, lahira mai dawwamuwa ce, duniya tana karewa. Allah su take cewa inna hadha la fi suhufil ula, wannan yana cikin littafan farko da suka gabata. Sai ya faɗa mana daga cikin suhufil ula akwai me? Suhufi Ibrahim wa Musa, wato littafan da aka sauka wa Annabi Ibrahim da littafan da aka sauka wa Annabi Musa. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana farkon surata Ali Imran, yake cewa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba al-haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas. Yace alif lam mim Allahu la ilaha illa hu, Allah shi kadai ya cancanci a bautawa, alhayyul qayyum, wanda ke rayayye mai tsayayye da kanshi, mai zartar da abubuwan shi ba tare da dogaro da wani ba. Nazzala alaikal kitaba, shi ya saukar da littafi zuwa gare ka ya manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin nan yana gazganta abun da ya gabace shi littafai, wa musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil, kuma shi ya saukar da at-taura da injila min qablu, kafin a saukar da Qur'ani, hudan linnas, shiryuwa zuwa ga mutane. Don haka kenan akwai littafai kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ataina Dawuda zabura, mun baiwa Annabi Dawud littafin zabura. Wannan su ne wasu daga cikin littafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa ya saukar: Suhufi Ibrahim wa Musa, at-taura ta Annabi Musa, injila ta Annabi Isa, zabura ta Annabi Dawud alaihi salam. Wannan su ne wasu daga cikin littafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata muna. Don haka dole mu yi imani da su dunkule, imani na cewa Allah subhanahu ta'ala ya saukar da su, kuma ya saukar da su shiriya zuwa ga al'umma. Na biyu, dole mu yi imanin cewa dukkan shari'o'in da suka zo suka riski na gabaninsu, sukan goge na gabansu ko kuma wato su canza wani abu daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar a baya. Wato wa'annan littafan da suka zo sukan zo su goge wani abu da wani littafin da ya gabata, kamar yadda Annabi Isa yake cewa wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Ce na zo ina mai gaskanta abin da ya gabace ni littafin at-taura, kuma sannan in halatta muku wani abu da aka haramta muku a shari'o'in da suka gabata kenan a cikin attaura. Da ya zo da injila sai ya faɗi wasu hukunce-hukunce da halatta wasu abubuwa waɗanda da babu su. Wannan shi ake cewa abin da aka share a wasu shari'o'i, wasu shari'o'i suka zo suka tabbatar, saɓanin abin da wata shari'an ta gabata. Don haka wannan kenan. Sannan dole mu yi imani da cewa Ƙur'ani ya shafe dukkan wato saƙonnin da suka gabata. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida: anzalna ilayka alkitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Mun saukar da littafi zuwa gare ka yana mai gasganta duk littafan da suka gabata, wa muhaiminan alaihi, sannan kuma yana wato ya mamaye su, ya malaye su gaba ɗaya, duk wani hukunce hukuncen su duk gaba ɗaya ya riga ya shigir a ciki.
Sannan ya share abun sharewa, wato hukunci an canza wanda aka canza, aka tabbatar da wanda aka tabbatar a cikin Qur'ani. Don haka baya halatta wani bayan Qur'ani ya sauka ya yi amfani wato na aiki da wani abu da ke cikin Attaura ko Injila. Shi yasa Umar radiyallahu anhu wata rana ya zo da wasu takaddu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan takaddun akwai rubutu na littafin Attaura. Sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan wasu takaddu na samu a ciki akwai wasu maganganu da suka yi daidai da abin da kake faɗa mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi sosai, yake cewa na rantse da wanda rayuwata take a hannun shi, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa yana raye ba abin da zai sai ya bi ni, ya bi addini na. Don haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ba maganan bin wani littafi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa kana min ahli an-nar. Na rantse da wanda rayuwata take a hannun shi, ba wanda zai ji labari na, ya ji saƙo na, ya isan mashi, ba Yahude ne ko ba Nasari, ya ƙi imani da ni fati ya kasance cikin 'yan wuta. Da haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da Qur'ani wanda shine cikamakin annaba kamar yadda zai zo a bayani akan manzanni, to kuma wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin bayan ya zo khalas, ba wani abu da za a sake wato bi na addini banda addinin musulunci, ba wani abu da za a sake bi banda Qur'ani wato a aikace. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fahkum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum. Kada ka bi son rayukansu, kada ka bi wani addini banda wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan maka. Don haka mun yi imani da littafan nan gaba ɗaya akwai su a dunkule, sannan kuma mun yi imani da cewa Qur'ani ya shafe gaba ɗayansu. Shi yasa a wajen imani da su Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Annabi amana rasulu, manzo wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da abin da aka sauka mashi da manzo daga Allah subhanahu ta'ala. Haka mu'mine sun imani da abin da aka sauka, dukkan sun yi imani da abin da aka saukar daga wajen Allah subhanahu ta'ala. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da mala'ikun Allah, sun yi imani da littafin Allah. Haka Allah subhanahu ta'ala yake ce mana qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub. Ku ce ku musulmi, da Yahudawa suka cewa kunu hudan aw nasara, suka ce ma musulmi ka zama Yahudawa ko Kiristoci shi fi muku alkhairi. Allah ya ce a'a, qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ku bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake ya bar duk wa'annan addinan da suka saba wa addinin musulunci, sannan kuma bai cikin mushrikai. Sai Allah ya ci gaba da cewa qulu amanna billah, ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da dukkan abin da aka saukar gare mu, wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila, da abin da aka saukar Annabi Ibrahim da Isma'ila wa Ishaq da Yaqub, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Don haka ba ma bambancewa tsakanin manzanni a wajen saƙon da aka ba su, amma muna da imani da cewa Ƙur'ani ya mamaye ya shafe dukkan saƙonnin da suka gabata. Don haka shine abin da ya wajaba a bi shi, ba wani littafi daga baya ba, duk a aje komai a zo a bi Ƙur'ani wanda shine littafin ƙarshe wanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar. Za mu ci gaba bayan wannan saƙon.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Na'am. Da haka kamar yadda muka gabatar cewa Ƙur'ani shine wato saƙo wanda wato Allah subhanahu ta'ala ya yarda da shi ya ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa har zuwa tashin duniya, lokacin da za a yi wato busa ƙaho kowa ya mutu sannan a je hisabi. Muna da imani kuma da cewa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa Yahudawa da Kiristoci sun caccanza abin da ke Allah subhanahu ta'ala ya saukan musu. Yake ce muna yuharifuna al-kalima min ba'di mawadhihi, suna juyar da magana daga inda Allah subhanahu ta'ala ya aje ta. Don haka za su ɗauki magana su canza ta domin ta ba da ma'anansu. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce innal ladhina yashtaruna bi'ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Wanda suke sayan da alƙawarin Allah, littafin da Allah subhanahu ta'ala ya saukan musu, suna sayan wato su anshi 'yan kuɗi kaɗan. Domin Yahudawa da suke yi sai zo su ƙari-ƙari su canza wasu abubuwa domin su sauƙaƙe wa manyan su da masu kuɗin su, domin su ba su wani abu, sai a sauƙaƙe musu addinin, a ce wanda ya zina daga cikin manya a'a a jefe shi, a ɗan yi mashi faɗa maimakon a yi mashi faɗa a dake shi maimakon cewa a jefe shi. Sai suka canza aya ta jifa. Haka duk abubuwa suka zo suka caccanza su. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa yuharifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, suna canza magana daga inda take. Wannan imani da littafai kenan a dunkule. Imani da Ƙur'ani wanda yana da cikin littafin da aka sauka, shine mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam take tabbatacciya, wanda Ƙur'ani nan saboda matsayin shi Allah subhanahu ta'ala ya ƙalubalanci dukkan al'ummomi, dukkan mutane, aljannu da mutane, cewa su zo da wani daga cikin nau'i na Ƙur'ani ko wani yanayi na Ƙur'ani. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا مثل هذا القرآن لن يأتوا مثله لا يأتون مثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Da a ce duka aljannu da mutane za su taru domin su zo da irin wannan Qur'anin, ba za su iya zuwa ko da suna taimakon juna. Allah subhanahu ta'ala wasu aya ce qul fa'tu bi ashri suwarin mithli, ku zo da surori guda 10 irin shi. Suka kasa, ya ce qul fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura ɗaya irin Qur'ani. Ba za a iya ba saboda mu'jiza ce daga wajen Allah subhanahu ta'ala. Haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su yi tadabburi ba, su tsaya su karanta alqur'ani su fahimci ma'anar shi? Walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da ba daga wajen Allah subhanahu ta'ala yake ba, da an samu sassabani sosai a cikin shi. Amma babu wani saɓani a ciki. Qur'ani nan ya sauka a cikin shekara 23 yana sauka. Idan kaza ya sauka, ya sauka, wannan ya sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku aje wannan ayan da aka saukar yau bayan aya kaza da aka saukar tun watan da ya wuce, tun shekarun da ta wuce, tun shekarun da suka wuce. Amma duk da haka ba ka ganin cewa wani bambanci ko canji a ciki, ko kace da a ce wannan ayan ta zama waje kaza da tafi, babu wannan. Saboda ya nuna maka cewa daga wajen Allah subhanahu ta'ala yake. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi. Qur'ani banna ba ta zuwa a gaba gare shi, wala min khalfi, ko ta bayan shi. Tanzilun min hakimin hamid, saukakke ne daga wanda yake Hakim mai hikima, hamid mai godiya. To don haka Qur'ani littafi ne da aka saukar daga wajen Allah subhanahu ta'ala. Sannan Allah subhanahu ta'ala yake faɗa mana cewa alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra muttaqin ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Allah subhanahu ta'ala yake cewa kitabun unzila ilayka, littafi muka saukan maka, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada ka ji wani kaikayi akan wannan. Duk maganar da za su faɗa ka ƙyale, za su ce waƙa ne, za su ce bokanci ne, ba sa ce maganar aljannu ce, za su ce wato wani ke koya mashi, duka wannan ka bashi. Fala yakun fi sadrika harajun litunzira bihi, an saukan maka shine domin ka isar, wato kai wa'azi da shi, wa dhikra lil muttaqin, da kuma tunatarwa ga masu tsoron Allah. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukan muku daga Ubangijinku, la tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wani abu wato wasu masoya sabanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan muku. Don haka kenan bayan imani da Qur'ani a cikin littafai, imani na biyu da za a yi da Qur'ani shine wajabcin bin Qur'ani da aikata shi sau da kafa, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To don haka Wannan shine dalilin da yasa aka saukar da Qur'ani. Don haka dole a yi aiki da shi. Abin da yasa aka saukar da shi shine a karanta shi, a yi aiki da shi. Duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a ciki na umarni, mu aikata da shi. Kuma Qur'ani da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da shi ya kasa, kamar malamai sun kasa abin da suke cikin Qur'ani kashi uku, asali guda uku. Asali na farko shine bayani akan sunayen Allah da tauhidin shi da kaɗaita shi da siffofin shi da kuma abin da ya gabata na al'ummomin da suka gabata na waliyan Allah, annabawa da kuma makiyan Allah irin su Fir'aun da Qarun da abin da Allah subhanahu ta'ala ya musu. Wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu shine umarni da hani da Allah subhanahu ta'ala ya yi bayani a ciki, a yi kaza, a bar kaza, a tsaye da sallah, a tsaye da zakka, ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza. Wannan shine kashi na biyu. Kashi na uku wanda asalin abun da Qur'ani shine bayanin abun da ƙarshen duniya za ta tashi, shine tun daga wato mutuwa da hisabi da ƙarshe aljanna da wuta da ni'iman da ke cikinsu da azaban da ke cikin wuta. Wannan su ne asali guda uku da Qur'ani ya zo ya yi bayani a kansu, wanda kuma dole mu yi imani da kowane daga cikinsu mu karanta. Lokacin da muke karanta siffofin Allah da sunayen Allah kamar yadda muka gabatar, mu gaskanta cewa daga wajen Allah subhanahu ta'ala yake, kuma haka za mu bi shi. Haka lokacin da muke karanta kissoshi muna tabbatar da cewa wannan abin da aka faɗa cewa ya faru daga mutanen da suka gabata, kuma sannan ya kamata mu ɗauki wato izna da lura daga cikin abin da ya gabata ga al'ummomin da suka gabata, sawa'un manzanni ne ko kuma makiya Allah subhanahu ta'ala ne, mu ɗauki izna mu astu. Haka kuma abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba da umarni da hani a ciki, mu hannu mu aikatu da abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarni. Haka kuma kashi na uku, labarin aljanna da wuta da kuma hisabi da duk abin da zai kasance, mu imani da shi, imani wanda zai kasance na aiki. Wato mu tashi mu san cewa akwai aljanna, akwai wuta, akwai azaba kabari, akwai hisabi da za a yi, a biya ma kowa, wato a saka wa kowa da alhakin da ɗaya ɗan uwan shi ya ɗauka mashi, wanda manzon Allah sosai faɗa mana kamar yadda za mu zo a magana da ranar lahira, har wato tunkiya wadda ta soki wata tunkiya wadda ba ta da ƙaho, to Allah subhanahu ta'ala zai ɗaukan mata fansa a ranar alkiyama domin ya kasance wato ba wani zalunci. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ke cewa la zulmal yawm, ba zalunci a ranar alkiyama. Don haka wannan shine abun da ya kamata wato ya wajaba gare mu ga mumini. Sannan Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da mu sosai akan riko da Qur'ani. Shi yasa wata rana musulun cikin hutuban shi yake cewa amma ba'adu ala ayyuhan nas, ya ku mutane ku saurara, fa inna ma ana basharun, ni mutum ne, yushaku an ya'tini rasulun rabbi fa ujib, an kusa da cewa wato dan sako daga Ubangiji na ya zo na karɓa saƙon shi. Don haka wa ana tarikun fikum thaqalain awwaluhuma kitabullah, zan ban muku abubuwa masu nauyi guda biyu, na farkon su shine littafin Allah, fihi alhuda wan nur, daga ciki akwai shiriya da haske. Man saka bihi wa akhadha bihi kana ala huda, wanda ya riko da shi yayi aiki da shi to ya kasance akan shiriya. Wa man akhta'ahu dalla, duk wanda ya kuskure wannan littafin dalla, ya bace. Fa khudhu bi kitabillahi ta'ala, ku yi riko da littafin Allah subhanahu ta'ala, wastamsaku bihi, ku riko ku gangan da shi, wa ahli baiti, sannan na biyu na ba muku iyalan gidana. Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah subhanahu ta'ala ga wato iyalin gidana, wato matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikokin shi da 'ya'yan shi, wannan su ne wanda ake cewa ahli baiti. Don haka ku ji tsoron Allah a cikin su. Udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah subhanahu ta'ala a cikin wato ahli baiti, wanda Imam Muslim da Imam Ahmad su suka rawaito wannan hadisin. Haka wani wato sifanta Qur'ani da aka rawaito daga Imam Ali, wanda Imam Ali yake cewa kitabullahi fihi naba'u man qablakum, littafin Allah daga cikin shi akwai labarin waɗanda suka gabata, wa khabaru ma ba'dakum, da labarin abun da zai zo nan gaba. Allah subhanahu ta'ala cikin Qur'ani yayi bayanin abubuwan da za su zo nan gaba wanda ba su zo ba, ƙarshen tashin alƙarshen duniya, dabbobi da za su fita, ya juju ma juju, duk abin da zai zo. Wa hukumu ma bainakum, haka a cikin su akwai hukuncin abin da ke tsakaninku. Wa huwa al-faslu laysa bil hazl, shine ragabewa, wato ba hazil a ciki, ba wato ba wasa a ciki, ba ba'a ba ne. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, duk wani mai girma da ya bar Qur'ani saboda girman shi Allah zai karya shi.
Wa man ibtagha al-huda fi ghairihi adallahu Allah, duk wanda ya nemi shiriya ba a cikin Qur'ani ba, Allah zai batar da shi. Wa huwa hablullahi al-matin, shine igiyar Allah da take mai ƙarfi. Wa huwa dhikrul hakim, shine ambato wanda yake akwai hikima a ciki. Wa huwa siratul mustaqim, shine tafaki wanda yake miƙaƙƙe. Wa huwa alladhi la tazighu bihi al-ahwa, shine wanda wato son rayuka bai kawar da Qur'ani, ba ra'ayoyin mutane ba ne, saukakken abu ne daga wajen Allah subhanahu ta'ala. Wala taltabisu bihi al-alsun, baya cakuɗewa daga harsuna, wato ayi ihu ayi hayaniya ya kasance ya hargitse an kasa gane abin da ake faɗi. Wala tanqadi ajaibuhu, mamaki abin da ke cikin Qur'ani baya karewa. Wala tashba'u minhu ulama, malamai ba sa koshi da Qur'ani. Man qala bihi sadaq, duk wanda ya faɗi magana abin da ke cikin Qur'ani to yayi gaskiya. Wa man amila bihi ujir, duk wanda ya aiki da shi kuma za a bashi lada. Wa man hakama bihi adal, duk wanda ya hukunci da Qur'ani yayi adalci. Wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim, duk wanda ya kira zuwa Qur'ani to za a shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan shine sifa ta Qur'ani. Da haka yake yar uwa mumina, kin ji wa'annan sifofin na Qur'ani, kina tare da ni cewa ya wajaba gare mu zabura domin mu riko da Qur'ani, mu karanta Qur'ani, mu yi hukunci da Qur'ani, mu aikata shi duk a rayuwarmu. Duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani, wato dukkan shi wajibi ne mu yi aiki da shi, mu tabbaka shi a rayuwarmu. Hanyoyin ya za mu yi aiki da shi shine mutum ya sa wa kanshi cewa karatun Qur'anin nan ibada ne, ba sai ina zuwa islamiyya ko sai kaza ko an ce in haddace ko kaza ba. A kaina a matsayin ni ɗaya daga cikin muminai wadda Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Qur'anin nan yana nufin ita, ya ayyuhal ladhina amanu, akwai ni a ciki, ya kamata a ce na san saƙon da Ubangiji na ya aiko, in san shi a karance, ya za a in karanta shi. Amma karanta harafin shi da daidaita shi wannan baya isa, domin ba shi kaɗai aka saukar da Ƙur'ani da shi ba. Wani yanki ne daga cikin bautawa Allah subhanahu ta'ala karatun Ƙur'ani da rera tilawan shi. Amma babban muhimmi shine in san ma'anan shi domin in yi aiki da shi. Sanin ma'anonin shi, yi ƙoƙarin bibiyan tafsirin malamai da suka yi akan Ƙur'ani, ki ji me saƙon da Allah subhanahu ta'ala yake so ya faɗa a cikin Ƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya aiko ce muku ga na zaɓi mafificin littafi na turo. Yaya za a yi a ce Allah subhanahu ta'ala ya ba mu wannan ba mu yi ƙoƙarin sanin abin da ke ciki ba? Muna son Allah subhanahu ta'ala, muna ƙaunar Allah subhanahu ta'ala. Zai aiko mana da saƙo, ya turo ɗan saƙo, ya kawo mana saƙo, ɗan saƙon nan ya wahala ya shekaru da dama yana isar da saƙon nan, a ji mashi ciwo, a yi mashi jina-jina, amma duk domin ya isar da saƙon nan gaba ɗaya, amma kuma ba za mu yi aiki da shi ba. Da haka ƙoƙarin bin Ƙur'ani da sanin ma'anan Ƙur'ani ta duk hanyoyin da suka gabata, jin tafsirai, tafsirin Malam Ja'far yana nan a kasa-kasai da sauran malamai da suka gabata, gwagwadon abin da ya sauka gare ki yar uwa mumina, domin ki fahimci saƙon Allah subhanahu ta'ala da ƙoƙarin aiki da wannan saƙon da Allah subhanahu ta'ala ya saukar. Allah subhanahu ta'ala ya shirye da mu zuwa ga aiki da Qur'ani, wato da karanta shi da tsayuwa da shi dare da rana. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alaihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A saurare mu a shirin na gaba.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.